Sunansa shine Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid At-Tamimi An-Najdi. Lafazin At-Tamimi danganta shi ne zuwa ga shahararren kaka da ya shahara a cikin kabilar da ake kira Tamim, wanda shine abul kabila din. An haifi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab a shekara ta 1115 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙauye ko gari ko alƙaryar da ake kira da suna Al'uyaina, wadda take a kudancin ƙasar Saudiya a yau. Ya tashi a gida na ilimi domin babansa malami ne, alƙali ne na garinsu. Ya karanci Alƙur'ani tun yana yaro ƙarami, ya haddace Alƙur'ani tun kafin ya kai shekara 10 da haihuwa a duniya. Mutum ne da ya shahara da kaifin fahimta da kuma wato ainihin kaifin ƙwaƙwalwa da tunani da kuma saurin haddace al'amura. Tun yana yaro ƙarami mutum ne mai yawan karanta littattafai, musamman na tafsiri da hadisi da kuma tauhid, musamman littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajirinsa Ibn Al-Qayyim. Ya yi tafiye-tafiye masu yawan gaske daga sasanni daban-daban na duniya. Ya bar garin su Uyaina zuwa birnin Makka da na Madina domin koyon ilimi a wurin mashahuran malamai da ke waɗannan sasanni guda biyu a wancan lokaci. Ya koyi karatu a wurin shahararrun malamai ko da suka ɗara sauran shahara a wannan nahiya guda biyu, wato shine Muhammad ibn Hayat As-Sindi da kuma Sheikh Abdullah ibn Ibrahim An-Najdi. Baya ga nan kuma ya yi tafiye-tafiye zuwa ga Basra, zuwa ga Misra, zuwa Sham da sauran sasanni daban-daban na duniya. Ubangiji ta'ala ya arzuta shi da malamai masu tarin yawan gaske wanda ɗan da ya tasirantu da su, kuma ya koyi ilimi daban-daban a wurinsu. Ilimomin da suka shafi harshen Larabci kamar nahau da sarf da balaga da adab da makamantansu. Ilimomin da suka shafi tafsiri, tauhidi, fikihu da sauransu. Malamansa suna da tarin yawa, amma zan ambaci kaɗan a matsayin misali. Na farko daga cikinsa shine mahaifinsa a Sheikh Abdul Wahab, wanda shine qadi na garin Uyaina. Na biyu shine baffansa a Sheikh Ibrahim. Na uku a Sheikh Abdullah bin Salim. Na huɗu a Sheikh Abdullah bin Ibrahim Al Saif. Daga nan sai a Sheikh Muhammad ibn Hayat Sindi wanda ya gabata a baya, da kuma a Sheikh Ali Afandi, da kuma a Sheikh Muhammad ibn al-Burhani, da kuma a Sheikh Uthman ibn Diyar Bakri da dai sauransu. Ya wallafa littattafai masu tarin yawa. Daga cikin littattafan da ya wallafa akwai littafin Kitabut Tauhid wanda muke shirin karatunsa a halin yanzu. Akwai kuma littafin Kashfu Shubuhat, akwai littafin Usulul Iman, akwai littafin Fada'ilul Islam, akwai kuma littafin Fada'ilul Qur'an, sannan akwai littafin Mukhtasarus Sira wanda asalinsa iktisari ne yayi na littafin As-Siratun Nabawiyya na Ibn Hisham. Sannan akwai littafin Majmu'ul Hadith ala Abwabil Fiqh, sannan akwai littafin Mukhtasarul Insaf wa Sharhul Kabir, sannan akwai littafin Mukhtasarus Sawa'iq, wato akwai As-Sawa'iq Al-Mursala na Ibn Al-Qayyim wanda ya iktisarin sa. Sannan akwai littafin Mukhtasar Fathul Bari, wato ya iktisarin littafin Fathul Bari na Ibn Hajar Al-Asqalani. Sannan akwai littafin Mukhtasarul Hadi, sannan akwai littafin Mukhtasarul Aqli wan Naql. Ibn Taymiyyah da littafi Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql wanda ya iktisarin sa shi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sannan akwai littafin Mukhtasarul Minhaj, sannan akwai littafin Mukhtasarul Iman, sannan akwai littafin Adabul Mashi ila Salah. Waɗannan kaɗan daga cikin littafansa 16 ne muka wallafa, ba su kaɗai muka ambata a cikin littafan da ya wallafa, banda su kowa ko waɗansu littafan daban-daban waɗanda Ubangiji ta'ala ya sanya musu albarka tare da yaɗuwa a sassanni daban-daban na duniya. Ya yi gwagwarmaya da 'yan bida'a wajen ƙoƙarin yaɗa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rushe ita kuma kanta bid'a din.
Wanda wannan yasa ya samu abokanan adawa masu tarin yawan gaske, musamman cikin malaman biɗa waɗanda suka yi wallafe-wallafe suna zagin sa ko cin mutuncinsa. Daga cikin littattafai da aka yi ana zagin sa akwai littafin su Fitnatul Wahabiyya da aka yi ta yaɗa shi wani lokaci da ya wuce baya a nan garin, da kuma wani littafi da ake da'awar wani ɗan leƙen asiri na Birtaniya ya rubuta shi, Muzakkirat Mr. Humphrey, wanda ya yi a kan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ya yi ɓatanci mai yawan gaske da ƙarerai masu tarin yawa game da shi. To kuma dai wannan ɗabi'a ce na dukkan mutumin da yake ƙoƙarin yaɗa gaskiya, sai an samu waɗanda za su ƙalubalance shi ko su zage shi ko su ci mutuncinsa. Bayanin ayyukan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab da gwagwarmayar da'awarsa da sauran waɗansu al'amuran da suke da alaƙa da wannan gaskiya suna buƙatar lacca ce mai zaman kanta. Nan gurin kawai yanzu mun ɗan tunatar da junanmu ne wani ɓangare na rayuwarsa tun da littafinsa za mu karanta. Littafin Kitabut Tauhid ya yi shi ne don bayyana haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi, da kuma bayyana menene matsayin tauhidi ɗin ta hanyar babuka da zai ambata a cikin littafin da kuma ayoyi da hadisai da zai kawo ƙarƙashin kowane babi. Wai dan Allah, su waye suke taɓa taɓa nan a baya? To wannan banda abin ku ai tun kafin magariba ya kamata ku yi shi, don koya aka yi motsi yana ɗaukar hankali na, sai ku yi maza ku sake nan. Tare da ƙoƙarin kawo ayoyi da hadisai ƙarƙashin kowane babi,